Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, idan fa guguwa ta taso, tabbas Muhammad Lawan Gusau shi ma baya kwantawa da nufin hutawa face sai ya ga wannan guguwa ta lafa. Hakan ne ta saka Muhammad Lawan Gusau ya rubuta wasiƙa a kashi na uku, wanda ya miƙa wannan wasiƙa kai tsaye ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Wannan wasiƙa da Muhammad Lawan Gusau ya rubuta ya yi mata take da cewa fayyacewa akan wasu abubuwa dangane da takardar koke na yin zamba cikin aminci da ɓata suna wanda Ummi Rahab ta yi akan Adam A. Zango. Ba tare da ɓata lokaci ba, Muhammad Lawan Gusau ya ci gaba da cewa, tare da ladabi da girmamawa, ranka shi daɗe, zan yi amfani da wannan dama in ba da ƙarin bayani dangane da labarin da ke yawo a kafar sadarwa ta zamani. Mai takardar koke Ummi Rahab, wacce take zaune a unguwar Tinshama a jihar Kano, ta shigar da takardar kokenta ga hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna, tana tuhumar Adam A. Zango da zamba cikin aminci da kuma ɓata suna. Amma a bisa hirar da muka saurara na Adam A. Zango wanda ya gabatar da ita a gidan jarida na BBC Hausa, babu inda muka ji Adam A. Zango ya yi ɓatanci ga ita wannan yarinyar. Asali ma ya faɗi kyakkyawan alaƙar su da kuma yadda ya riƙe ta a bisa amana da gaskiya har zuwa samun saɓanin su. Don haka babu batun cin zarafi ko kuma ɓata suna tsakanin ita wannan yarinya Ummi Rahab da Adam A. Zango. Don haka ga bidiyon hirarsa da BBC Hausa za mu yi attaching, wato za mu haɗa da wannan wasiƙa domin tabbatar da sahihancin abin da muke faɗi. Kuma bayan haka tuni muka rubuta takarda muka mika wannan hukumar nan ta kula da fataucin yara domin shigowa a samar da sasanci a cikin wannan al'amari da kuma tabbatar da bincike don tabbatar da sahihancin wannan magana. Kuma ita ma wannan abu da nake faɗi, ga takardar nan, wato kwafi, za mu haɗa da wannan wasiƙa domin tabbatar da sahihancin hakan. A ƙarshe, ranka shi daɗe, zan yi amfani da wannan dama domin in ba da goyon bayana da haɗin kaina akan dukkanin bincike da zai wakana. A fahimta ta, Ummi Rahab bata fahimci hirar da Adam A. Zango ya yi da gidan jaridar BBC ba, shi yasa ta mai da martani da cewa idan bai daina magana a kanta ba za ta tona masa asiri, wanda wannan furuci da Ummi Rahab ta furta shi ma wani salo ne na ɓatanci ga jarumi Adam A. Zango, magana na tona mai asiri. Ha'ula yau doka ma za ta yi aiki akan mutanen da suke riƙe da Ummi Rahab domin a yi wa kowa adalci, tunda bincike ya nuna ba 'yan uwanta bane ba kuma wasu magabatanta bane, sannan kuma ayyukansu ya saba da dokokin da aka tanada na kundin kare haƙƙin yara ƙanana na shekara ta 2003. Bugu da ƙari, a martanin da Yasir ya yi ta kafar sada zumunta na zamani, ya ce shi ɗan uwa ne ko kuma yaya ne a gurin wato ita Ummi Rahab. Ya faɗa ƙarar cewa an kawo ta daga ƙasar Saudiya ne, kuma a yanzu shi yake kula da ita. Kuma bincike ya tabbatar da cewa babu wani alaƙa da yake da ita da shi da Ummi Rahab. Don haka shawarar da muke badawa a nan shine, idan an gama bincike an gama wannan kes ɗin, a gaggauta mayar da yarinya can Saudi Arabia gaban iyayenta domin su ci gaba da kula da ita ko kuma don ta samu kulawa wanda ya dace da ita. Da wannan nake cewa haza bis salam. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Muhammad Lawan Gusau. Sannan ga kwafi na wannan takarda wanda muka turawa wato Deputy Commissioner of Police, State CID Kaduna, wato Mamman Audu. Fatan Allah Ubangiji ya bawa mai rabo sa'a.